Mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu kai tsaye, muna tare da jigo a jam'iyyar PDP kuma na hannun damar SNC da Dauda Lawal Dare. Kamar yadda kuka gani, mun sha tattaunawa tare da shi inda yake fayyana mana irin manufofin His Excellency da Dauda Lawal Dare. Gashi kuma an ayyana zababben gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare a matsayin sabon gwamna. Ya yau dai muna tare da shi inda za mu tattauna tare da shi, ya nuna muna farin cikin shi da kuma irin saƙon da yake ɗauke da shi ga al'ummar jihar Zamfara. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka yadda, da farko muna son mu san sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Injiniya Ahmed Garba Yandi Gusau, a coordinator ta gidan Dr. Dauda Lawal Dare tun da muka assasa ta 2018, Allah ya kai mu ga nasara wannan lokaci 2023.
To, wani farin ciki zaka nuna ma al'ummar jihar Zamfara da 'ya'yan jam'iyyar PDP bisa da wannan nasara da Allah Subhanahu ta'ala ya baku?
Alhamdulillah, wannan lokaci 2023 da Allah ya gwada muna Dr. Dauda Lawal Dare ya zama zaɓaɓɓen gwamna, rana ce ta farin ciki garan, ba don komi ba saboda ni wannan tahiya kusan ni ne assasa ta. A bisa ga haka, idan ka assasa abu kuma aka ce mai nasara, ka kowa jin daɗi. Ina jin ko shi ɗan takarar gwamna bai hini jin daɗin wannan tahiya ba. Tare muka fara ta, muka riƙe ta tun 2011 aka zo 2018, aka zo 2019 aka yi, Allah bai mamu nasara ba, mu haƙura ba, muka ci gaba da nema ga Allah. Allah cikin ikon shi sai yanzu 2023 Allah ya bamu ita. Don haka rana ce ta horin ciki gare ni, ga duk al'ummar jihar Zamfara. Al'ummar jihar Zamfara sun nuna suna da kishi, sun san kansu, sun fito kwai da kwarkwata su, sun yi tsaye, sun jiya ma Dr. Dauda Lawan ƙuri'a, sun raki ƙuri'an nan, sun tsare ta sai da aka ƙidaya aka tabbatar da nasara ga Dr. Dauda Lawal Dare. Don haka godiya ta tabbata ga Allah a Ubangijin halitta.
To, yanzu kasancewa shi Dr. Dauda Lawal Dare ranar Juma'a za a bashi wannan certificate of return, ma'ana shaida ce wadda duk wanda ya ci takarar gwamna ana bashi ita, shine ke nuna cewa shine zababben gwamna. Yanzu in Allah ya ƙara baku wannan dama 28 ga watan Mai kuka anshi wannan mulki, me kake tunanin wannan gwamnati za ta fara ɗauka a matsayin ayyukan da za ta fara gabatarwa al'ummar jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, idan Allah ya kai mu 29 ga watan Mai na wannan shekara, ranar za a rantsar da Dauda Lawal Dare. Idan an ka rantsar da shiya, to ga ran nan aiki zai fara gadan-gadan. Kuma da ikon Allah mun fara tsare-tsare na yadda za a tafiyar da gwamnati na matsaloli da suka sha al'ummar jihar Zamfara State a gaba. Su abubuwan da muka son mu fara, abin da za mu fara, matsalar tsaro tana cikin babban abubuwan da za a fara. Idan aka samu tsaro, to insha Allah matsala kashi 50 cikin 100 an kai ƙarshen ta, domin za a samu kasuwanci, za a yi noma, za a yi kiwo, za a yi abubuwa da yawa. Don haka tsaro shi babban abin da za a fara.
Kasancewa akwai wayan da ba a yi wannan tafiyar tare da su ba tun farkon lokaci, kila yakan iya yiwuwa yanzu saboda manufofin da Dauda Lawal Dare da kuma irin ci gaban da yake so, kila maybe daga APC suke, wasu ma kila ma ba su yi siyasa ba, haka yanzu suke da ra'ayi. Kana ganin ƙofa buɗe take yanzu su zo su gora ma ku baya na cewa za su iya zuwa su yi wanka su goya muku baya?
A ka sani, idan Allah ya ka gwamna, ta jam'iyya ta ƙare, kai na kowa ne. Wanda duk kaga cewa yana da unhwani gare ka ya zo ya kama ma domin a ci da jiha Zamfara State gaba. Ni ina ganin ba laihi ba ne idan ya zo an jawo shi an yi tahiya da shiya kuma a domin a ci da jihar Zamfara State gaba.
Ko da ya yi waccan tafiyar ta wancan fati na APC?
Ai idan aka riga aka rantsar da gwamna, gwamna ya zama na kowa. Gwamna na kowa ne, na kowa ne. Don haka ni ina ganin cewa abin da ya kamata a ce duk wanda aka tabbatar da cewa akwai rawar da ya taka ga wannan tafiya domin ceto ne aka so a yi na jiha, to ya kamata a haɗa ƙarhi da ƙarhi tare a zo a ceci jiha.
To, da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Na daidai, zan fara gode ma al'ummar jihar Zamfara bisa ga jajircewarsu da fahimtar su da gane cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya cancanci wannan mukami, suka ba shi goyon baya, suka zaɓe shi. Don haka ina godiya ƙwarai gare su, kuma ina fatat Allah ya dai gwada mana Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamna. Allah kada ya bashi da dubara tai, Allah ya daha mashi, Allah ya riƙa mashi, Allah ka sa mu ce wannan mulki na Dr. Dauda Lawal Dare gwamna da akai.
To muna.